Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai cakwakiya na ƙara shirin ɓullowa, ko kuma in ce har yanzu dai ana tsaka da cakwakiyar da take shirin faruwa tsakanin wato Ma'u da kuma mahaifinta da Yaya Mudan da kuma Yaya Mujahid da kuma MD, duk dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai kowane saurayi na matuƙar ƙaunar cewa Ma'u ta zamo matarsa, sakamakon cewa irin mutunci da kuma kirki da kuma sanin ya kamata da kuma halayya mai kyau ita ce wacce ta ja kowane namiji a cikin wannan ƙayataccen shiri. Tabbas a kowane namiji na son haɗa alaƙa da Ma'u ta kasance cewa matarsa, domin kyawawan halayenta da suka bayyana ƙarara a cikin wannan ƙayataccen shiri, ba kamar yadda mahaifin Ma'u ya kasance ba. Sanin kanku ne dai da yawa mahaifin Ma'u mutum ne mai son kuɗi, mai son abin duniya. Duk wanda zai kasance yana ce masa ungo, to babu shakka shi ne abokinsa, kuma shi ne wanda zai yi mai tayin wato 'yar tashi wacce kuka fi sani da Ma'u. To shin masu kallo, shin me kuka fahimta game da shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Garwashi? Shin mahaifin Ma'u zai daina wannan alaƙar, wannan ɗabi'a tashi ta wannan son kuɗin da kuma son abin duniya? Ko kuma a cikin samarin da suke ta kula Ma'u, wa kuke tunani ko kuma wa kuke gani a cikin shahararren shirin nan zai iya aurar Ma'u? To a yanzu haka dai mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment a cikin wannan bidiyo namu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai muna nan a kan bakanmu kan cewa mahaifin Ma'u ya dage da cewa Alhaji Mudan sai ya auri Ma'u, sabida Alhaji Mudan yana da abin hannunsa, sakamakon cewa kuma yana da mata, Ma'u za ta kasance a mata ta biyu. Idan ba ku manta ba, a baya Alhaji ya taɓa auren Ma'u a darensa na farko, shine wanda ya sa ya saki matarsa, sakamakon cewa uwar gidan ta zo ta kama shi ba tare da dalilin ya gaya mata cewa zai ƙara aure ba. To a yanzu haka dai uwar gida ta samu nasarar sawa ya saki amaryar nan a daren farko ba tare da an sha wahala ba. To hakan ya ƙara ɗugunzuma mahaifin Ma'u, hakan bai ƙara sawa mahaifin Ma'u ya gajiya ba, ko kuma in ce ya yi nadamar aikata wasu abubuwan da yake aikatawa a baya.